Barkan kuma abota ziyartar shafinmu. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata Bamisiriya a ƙasar Cairo. Da kwai wani lokaci ni da abokaina, da yake an ba mu hutu a makaranta, muka yanke shawarar mu tafi yawon shaƙatawa zuwa jihar Iskandariya, wacce aka fi sani da Alexandria a ƙasar Masar. Saboda haka muka nufi tashar jirgin ƙasa ta Ramses a nan Alƙahira, wato Cairo kenan. Muna isa ba tare da ɓata lokaci ba muka je muka sayi tikitai, sannan muka nemi waje muka zauna muna dakon jirgin ƙasa da zai ɗauke mu na ƙarfe 8 na safe. Kasancewar mun yi sammako sosai domin muna so mu je a ranar kuma mu dawo Alƙahira a ranar. Ko karin kumallo ba mu yi ba. Yayin da muka zauna muna jiran jirgin ƙasan ne muka yanke shawarar to ya kamata fa mu nemi wani abin da za mu sa a bakin salati.
To jama'a, wai madadin mu yi ta zaman da muna jiran jirgin ƙasan nan, me zai hana mu nemi wani abu mu karya? Ni fa yunwa nake yi, ciki na fa gaba ɗaya sai kiran ayya ne yake yi, ko ba gane bane?
Ake matsala ta da kai, baka jure yunwa wallahi.
To ina gwaninta a jure yunwa da Allah. Mu nemi abin da za mu ci, ka gane ko? Yawwa, ko shedan ma baya jure yunwa, an gaya ma.
Ka ji shi baka ba ya taɓa magana da shedan ɗin, ya gane cewa shedan ma na cin abinci. An gaya ma shedan na cin abinci ne?
To dan gane sa, tunda ba shi ya kansa ba, dole ya ci abinci. Kada ya ci mana ya gani bai zama shekake ba.
To muna cikin wannan raha ne kawai daga kaina ke da wuya. Me zan gani? Sai kawai idona ya ci karo da wata Bamisiriya budurwa mai matuƙar kyan gaske. Zuciyata ta ce, Na ƙare mata kallo yayin da na ganta cikin shiga ta mutunci, tana zaune tana karanta wani littafi a hannunta. Na ce ina ma ni ne wannan littafin da ta riƙe tana karantawa, ina ƙara mata ilimi, sannan ina sanya ta nishaɗi. Na fara nisa a cakwalkwalin mafarkin zaune na kenan, kawai sai ji ne ɗaya daga cikin abokaina ya ture min kafa.
Karin lamala, ana ta ma magana ko tunani me kake?
Kai kana da matsala da Allah, ka rabu da shi mana, haba.
Kai malam, wallahi sai ya raba mana wannan musun da muke yi. Kana ji ba?
Eh, ina ji.
Wai musu muke da wannan gayan. Da daɗin da kake ji bayan cikin ka yayi matuƙar kullewa, ka gane, kullewa iya kullewa ɗin nan. Kawai ka samu ka saki tusa.
Allah wallahi.
Ko kuma irin fitsari ya matso ka ɗin nan na fitar hankali. Ka shiga ban ɗaki a guje ka bangaje kuma ka gane. Kana zuwa kawai irin sai ka saki fitsari. Sha. Ka gane? Wai a cikin waɗannan biyun muke tambaya wanne ne yafi baka nishaɗi in kana yin sa zaka ji ka samu sa'ida, hankalinka ya kwanta.
Kai ba kamar da wannan abu musu. Tambaya ta kai na gaya maka ra'ayina. Kuma ka zo ka ce musu muke yi. Wai wanda ka faɗa shine daidai, ni wanda na faɗa ba daidai bane. Ai ba musu muke ba, ra'ayi ka tambaya kuma na gaya maka.
Kaga malam, da Allah ni
Hankali na ko daƙiƙa ɗaya bai ƙara akan wannan magana da ake ba. Na juya na ci gaba da kallon wannan Bamisiriya yayin da nake jin sautin zuciyata tana bugawa kamar takawar kofatan dokin sarki yayin da yake yawon shaƙatawa. Wannan Bamasiriya tana zaune ko daga kanta ba ta yi, ballantana ta kalli wani. Ni kuma na ƙura mata ido sai kallonta nake, ina ta tunani a cikin zuciyata. Nake tunanin ko ita ma Iskandariya za ta je, ko ina ne za ta je ita, ban sani ba. Ina ma zan sani. Nan take kawai sai na antaya cikin cakwalkwalin tunani. Na ga gani gata muna zaune muna ta hira a cikin jirgin nan, sai ba ta dariya nake, tana ta kyalkyalewa da dariya. Kawai sai tunani na ya katse yayin da na ga wani ya zo yana mata magana kuma ya ɗauki kuɗi ya bata. Sai na ƙara mai da hankali na sosai a kansu. Sai na ga ta tashi ta tafi ta nufi wajen wata na'ura da ke kusa da ita. Na'urar kuma ta zuba shayin siyarwa ce. Nan take sai na gane ashe wannan yarinya Bamisiriya mai siyar da shayi ce. A lokacin kuma sai na ji ta ƙara burge ni, na ji ta ƙara aji a wajena, kasancewar gata nan budurwa kyakkyawar yarinya Bamisiriya, amma tana siyar da shayi a tashar jirgin ƙasa. Kawai abokaina sun manta da magana abinci ma, suna ta hira suna ta musu. Sai ji kawai suka yi nace, ku ni fa kawai shayi zan sha.
Shayi? Shayi zai kusa da kai ne? Malam, zaka nemi gidan abinci ka nema ka san ama, ka gane ko? Ba abin da shayi zai ma.
Malam, ni kawai shayi zan sha. Ra'ayi riga.
To ayi kenan. Kaga, zo mu je mu samu wani mu an taya.
To ayi kenan, mu je.
Shikenan suka tashi suka tafi inda ake sai da abinci domin su sayi wani abinci su ci. Ni kuma suka banna a wajen. Na miƙe tsaye da niyyar zan je wajenta. Kawai sai na ji gabana ya faɗi. Ƙafafuwana sun yi sanyi. Na ji kamar an ɗaure ni. Gashi ban daɗe da zuwa ba. Larabci na bai nuna ba.
Su ma gashi ba su iya Turanci ba balle Hausa. Zuciyata tana son zuwa, amma lamiri na baya bani in je ko kar in je, in je ko kar in je. Hankali na tashi gaba ɗaya, na rasa nutsuwa. Kai, sai na ga duhu kawai kawai, sai na ganna a gabanta. Ban sanya aka yi na je ba, ban sanya aka yi na je gabanta ba, kuma ban tuna na ga lokacin da nake zuwa wajenta ba. Kawai dai na ganna a gabanta, gana a gabanta, ina ta kallanta, na kasa magana. Sai ta ɗago kai ta kalle ni, sai ta ce,
عايز حاجة؟
Ji na yi tamkar zuciyata ta tsaya, komai ma ya tsaya cak. Kamar daga nesa sai na ji ta sake cewa,
عايز حاجة؟
Sai kuma na dawo hayyacina. Hakan a Larabcin Masar yana nufin kana buƙatar wani abu ne? Nan da nan sai na yi firgigi, sai na ce mata, "Aiwa, I use coffee," ma'ana shayin kofi nake son sha. Nan take sai ta yi maza ta je wajen wannan na'ura na matso ruwan kofi, ta matso min ruwan kofi ta kawo min, sannan ta kawo min sukari ko da zan ƙara. Na dubi farin wannan sukari kawai, sai na ga yana min kamaceceniya da farin idanun wannan yarinya, yayin da launin ja na jikin kofin da ta kawo min kofi ɗin a ciki, sai na ga yana min kamaceceniya da labban wannan yarinya. Duk da cewar kuwa ba jan baki ta sa ba, haka labban nata suke min indin lahi. Sai kwakwalwata ta ɗibi tunanina duk wata nutsuwata zuwa wani shawagi mai tsayi na jinjinawa ga ikon Allah da hikimarsa da fasaharsa wajen ƙera wata halitta mai gigita sauran halittunsa. Firgigi sai na dawo hayyaci na, kasancewar kaɗan daga cikin ruwan kofi ɗin nan mai zafi ya zuba min akan gwiwata, domin na riƙe kofin ina ta tunani har kofin ya ɗan tangaɗe kaɗan. Daga nan kuma sai na zauna na ƙura mata ido ina ta kallon ta, ban ce komai ba, kuma ni ban sha shayin ba. Ita tana zaune a can gefe ta ci gaba da karatunta. Can in tana karatu sai ta ɗago ido, sai mu haɗa ido, sai in yi saurin kau da idanuna. Haka muka yi ta yi da ita, mun yi haka da ita sau biyu. Can sai ta ce min,
أنت من أين؟
Ma'ana daga ina kake? Ban amsa mata ba saboda ban taɓa tunanin cewa da ni take magana ba. Sai ta ɗaga murya wannan karo sai ta ce,
من أين أنت يا كابتن؟
To anan ne na fahimci cewa da ni take. Kawai sai na ji ciki na ya ɗauka. To fa, cikin sauri sai na ce mata, "Najeriya." Sai kuwa ta yi murmushi ta ce,
أحسن ناس.
Ma'ana mutanen kirki. Wannan ta'ada ce ta mutanen Masar, a yayin da suka tambaye ka ka gaya musu ƙasarka, sai su faɗa haka, "Ahsan nas."
أحسن.
Abin sai yana ta dawo min a cikin kwakwalwata yayin da ta koma ta ci gaba da karatunta. Ni ko zuciyata sai maimaito wannan maganar da ta faɗa take ta yi, raina yana min daɗi. Daga nan sai zuciyata ta gaya min cewa to ai yanzu da wannan dama fa aka baka. Nan take ko sai na fara shan shayi na har na shanye cikin natsuwa da jin daɗi. Ina gamawa sai na ɗago hannu na duba agogona, na ga 8 saura minti 10. Zuciyata ta gaya min cewa to wannan ce dama ta, minti 10 gare ni domin na samu ne tasiri a tunanin wannan yarinya, na samu nasara a kanta. Nan take cikin gaggawa sai na tashi na ɗauki wannan kofi na je na kai mata. Duk da cewa bisa tsarin ba kai mata kofin ake ba, mutum bari yake in ya so daga baya ta zo ta ɗauka ta kai ta wanke. To amma dai na kai mata, ita kuma ta karɓa ta ɗauka ta je ta fara wankewa inda take wanke kofuna. Bayan ta gama sai ta dawo ta zauna, sai na tsaya ban tafi ba. Sai na ce mata, "لو سمحت, excuse me." Da jin haka sai ta buga wani murmushi, kyanta ya ƙara fitowa. Na ji zuciyata ta narke. Ita kuma murmushin da ta yi, Larabci na ne ya bata dariya, kasancewar daga ji kasan ɗan koyo ne wannan, musamman yadda ne angulu da kan zabo, na faro da Larabci kuma na ƙarasa da Turanci. Sai ta buɗe baki ta ce mun, Yayin da ta ƙarasa magana ta da wata 'yar ƙaramar dariya.
تفضل.
Na buɗe baki zan yi magana kenan, kash, kawai sai ga jirgin mu nan ya iso. Kuma yadda abin yake, in dai har muka yi sake muka rasa jirgin, to sai mun jira kuma na ƙarfe 10 ya zo. Kawai sai na ji an kwalo min kira.
Kai, tun da zo me kake a nan wajen ne? Jirgi ya zo, ka zo mu fece.
Kash, ni ban ma sani ba, ashe sun daɗe da dawowa suna zaune suna ta hirar su. Na ji kamar an watsa min ruwan zafi a cikin raina. Ina ma ana iya tare lokaci, da na taro wannan lokacin. Kuma gashi ba in cewa abokaina su tafi su bar ni ba, na san wata rigima ce za ta tashi, domin ni na matsa musu lallai a yi wannan fitar. Kawai sai magana ta juyo min akala hankali na zuwa gare ta, yayin da ta sake ce min,
أيوة تفضل، أنا استمع لك.
Ma'ana ina jin ka. A daidai wannan lokaci sai na ji bana da wani abokin gaba da ya wuce barin wannan waje a daidai wannan lokaci, domin bana so na tafi na barta. A wannan lokaci kwatsam ji nake tamkar na santa tsawon shekaru 100 da suka wuce. Ban yi aune ba, kawai sai na ji hawaye a idanuna. Ita kuma tana ta kallo na, tana jira ta ji menene zai fito daga bakina, yayin da wani yanayi na damuwa ya bayyana a fuskarta, kasancewar ta ga kamar na shiga wani yanayi.
Mai huda zuciya. Na buɗe baki zan yi magana, amma magana ta ƙi fitowa. Gashi kuma abokaina sai azazzala ta suke yi akan na taho mu tafi.
Kai in bata da canji ne ka bari mana, in mun dawo sai ka karɓa. Haba.
Shi bana ma ya iya bata wa mutane lokaci wannan hamagon.
Ban san me ya shiga jikina ba, kawai sai na ji na juya na ci gaba da tafiya. Amma zuciyata tana raya mun cewa tabbas inda rabo za mu sake haɗuwa da ita. Ta yi ma idan muka dawo da daddare mu haɗu da ita a wajen. Na shige jirgi na zauna, jirgi ya fara tafiya, sai na daga idanuna ina kallonta ta taga, sai na lura na ga duk wani annuri na fuskarta ya gushe, kamar a mafarki. Sai na ga wani abu a fuskarta, makamancin wani abu da ya kasance a fuskata. Hawaye ne ke zuba daga idanunta. Ko me yasa? Me yasa? Me yasa? Ina ta juya tunanin menene yasa wannan kyakkyawar yarinya take zub da hawaye a kaina ne, ko ita ma dai ta kamu da soyayya ta ne? Soyayya irin wacce ake kira soyayyar ganin farko, wacce kana ganin mutum nan take zaka ji stamfin sansa ya rattabu akan zuciyarka. Ko dai ita ma irin wannan san ne ta ji a zuciyarta. Ya salam! Nan take sai na tashi a firgice ina so na fita, amma sai na lura kash, jirgi ya yi nisa da tafiya. Gashi kuma in dai har ya fara tafiya to baya tsayawa har sai ya je madakatarsa. Ne ta daga kai ina so na ganta. Can sai na tsinkaye ta tana tsaye tana ta kallon jirgin yayin da yake tafiya. Ta girgiza kanta, sannan ta koma wajen zamanta, ta zauna a saiɓance ta yi tagumi. Nan take na ji zuciyata tamkar za ta yi bindiga. Nake tunanin cewa akan mene da na bar wannan waje bayan duk alamun da ta nuna min? Me yasa na bar wannan waje? Subhanallah, kaga wasu 'yan tsirarin mintuna za su canza min kaddarar rayuwata. Yarinyar nan ban taɓa ganin ta ba, ban ma san sunanta ba, ko me sunanta? Bayan tafiyar sa'o'i 2 mun samu mun isa Alexandria. Tunda muka fara tafiya har muka isa ban samu cewa komi ba, yayin da abokaina suka yi ta musayya kamar yadda suka saba.
Duk rashin son gaskiyarka, dole ka yadda cewa naman zabuwa wallahi ya fi na kaza zaki.
Me ya kawo dole? Abu ne fa na ra'ayi, kowa da irin abin da yake ra'ayi, kuma kowa da yadda yake jin ɗanɗano a bakinsa. Ni ɗanɗanon kaza ya fi min na zabuwa daɗi. Simple.
Malam, kaga ba wani kowa ya ba in kace mun kwai, na yadda cewa kwan kaza ya fi na zabuwa daɗi, amma wallahi in dai nama ne, alquran wallahi naman zabuwa ya fi na kaza daɗi.
Amma kuka za ka yi ne ko?
Yanki muke mana.
Ni dai samsam ba ta tasu nake yi ba, ina ta tunanin abin da yake ta juya min a cikin zuciyata, abin da yake mafi a'ala a daidai wannan lokaci a rayuwata. Ga mu dai a Alexandria, amma ni gaba ɗaya zuciyata da tunanina duk suna tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Muka fita a cikin jirgin, muka shiga gari, muka je gidan cin abinci, muka ci abinci, muka fito daga gidan cin abinci, muka je bakin ruwa, muka ɗauki hotuna, muka ziyarci wajajen tarihi, muka je gidajen wasanni da shaƙatawa. Amma har yau ko ɗaya daga cikin waɗannan wajaje ba zan iya tuna me aka je aka yi a wajen mu kuma ya aka yi, saboda zuciyata da tunanina suna tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Abokaina su ma jikinsu ya musu wani iri, ba su gane min ba, sai suka tambaye ni.
Kai hamago, wai tun da kana ta wani zugun kama an maka mutuwa, me yake damun ka ne iye?
Ni ma dai gaskiya.
Me yake damun ka?
Shine ai ni ma na kasa gane maka wallahi. Ya dai? Fatan dai komai lafiya.
Lafiya, kaina ne kawai yake mun ciwo.
Kaga yana da maganin ciwon kai, zo ka ga, kawo kanka.
A kai malam, kana ta yayibo masa kai, me zaka masa da kai?
Goransa zan yi wallahi, ina goransa zai watsake.
Kai, dala sake shi da Allah.
Kai Allah kana da matsala, ina gaya ma wallahi ina sabar buɗa ma gore ɗaya, wallahi wallahi zai warke.
Kai, Allah ya sauke.
A haka dai muka gama yawace yawacen shakatawar mu, sannan muka koma tasha domin shiga jirgin ƙarfe 8 na dare mu isa Cairo da misalin ƙarfe 10 na dare. Wannan jirgi haka yake ta sheƙa gudu tamkar zai tashi sama, amma ni kuma ji nake kawai a saiɓance muke tafiya tamkar na hau bayan kunkuru. Bayan mun yi tafiya kamar na tsawon mintuna 45, kawai sai jirgin ya nemi waje ya tsaya. Kasancewar jirgin yana tsayawa a kowace tasha da ke hanyarsa, to mun ɗauka irin wannan tsayuwar ce, to ashe ba haka ba ne. Sai ake sanarwar cewa na cikin wannan jirgi su yi haƙuri, kasancewar sun samu labari ana rikici a can Cairo, saboda wasu daga cikin 'yan ƙasa sun yi tawaye wa shugaban ƙasar, wato Hosni Mubarak. A dalilin haka jirgin ba zai ƙarasa Cairo ba a wannan dare. An sanar da mu cewa sai dai mu kwana a wani gari mai suna Tanta da ke tsakanin Alexandria da Cairo. Nan take na ji wani hijabin bakin ciki ya lulluɓe min zuciyata, tamkar ban taɓa farin ciki tun da nake a rayuwata ba. Haka zalika na shiga wani matuƙar tashin hankali, kasancewar an fara tawaye a wannan ƙasa. Wannan yarinya kowane hali take ciki ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake ta maimaitawa a cikin zuciyata kenan.
Saboda na samu kaina a ganiyar firgici da tashin hankali da ɗumauta, nan take sai zuciyata ta tuna min da wata magana da akan ce wasu damammakin sukan zo ne so ɗaya tak a rayuwar mutum, da zarar ya bari sun kubuce to ya rasa kenan. Yanzu wannan ɗaya daga cikin irin waɗannan damammakin ne na yi arba da ita kuma na rasa ta. Wayo, na ji wani ɗaci ya lulluɓe min zuciyata. Shikenan sai na saduda. Mai yiwuwa dama irin abin nan ne da za ku haɗu da mutum so ɗaya tak a rayuwa, ka ji kana tambayar kanka me yasa tuntuni ba ku haɗu da shi a farkon rayuwarka ba, amma kuma kafin ka farga sai kawai ka neme shi ka rasa, ba kuma za ka sake ganin sa ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kaddara ta tanadan mana, dole haka muka kwana a garin Tanta. Abokanai na suna ta bacci, amma ni kuma ina kwance ko rintsawa ban yi ba. Tunanina yana wani wajen, ina ta tunanin wannan yarinya cikin tashin hankali, cikin fargaba da firgici. Kowane hali take ciki a can garin Cairo, Allahu ya alam. Haka ne ta yi in murgina nan in murgina can, har dai aka kira sallah asuba. Cikin sauri na miƙe na tashi sauran abokaina. Kaga, tashi mana, tashi. Tashi, ka tashi mana.
Kai, an gama dan wake ne?
Dan wako, dalla malam tashi. Ya kamata mu sauri mu yi sallah, in ya so sai mu kasa kunne mu ji me ke faruwa a can Cairo.
Wai har gari ya waye ne?
Eh mana, tun yaushe aka kira sallar asuba. Ku yi sauri ku yi alwala dan Allah mu je kafin a tayar.
Wallahi yadda ka san ni, yadda ka san magin gidi ne ya kwashe ni kawai nan aka tashe ni wallahi. Ma samu na more baccin.
Dan Allah ku taho mana, ku taho mu je mu yi sallar nan.
To ai kenan.
Saboda haka muka shiga masallaci muka yi sallar asuba, sai kuma daga nan muka ji labarin cewa a can birnin Cairo abubuwa sun dan lafa. Saboda haka muka yi sauri muka karasa tasha domin mun san cewa za a iya ci gaba da tafiya. Muna isa ba mu wata wata ba, muka nemi jirgin ƙarfe 6 muka shiga domin mu isa da wuri. Su abokaina suna Allah Allah mu sauri mu isa saboda kar wani sabon rikicin ya sake barkewa. Ni kuma ina Allah Allah mu isa da wuri saboda na tabbatar da cewa hatsaniyar da aka yi bata ritsa da ba ta ba. Haka jirgi ya ta tafiya, abokaina suka yi shiru ba sa musayar da suka saba. Ni kuma dama kamar yadda muka je bana cewa komi, har muka koma Cairo ban ce komi ba. Sanadiyar gurbin tunanina ya cike fal da tambayoyi, haka zalika da fatan cewa wani mummunan abu bai ritsa da ba masiryata ba. Bayan tafiya ta tsawon wani lokaci wanda ba zan iya kintatawa in ce ga tsayinsa ba, kasancewar ba zan yi adalci wajen faɗa ba, domin ni a nawa tunanin ƙarni 100 muka ɓata a hanya, domin zuciyata ta yi matuƙar ƙaguwa ta ga cewar ta iso tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Daga ƙarshe sai ga mu a tashar. To tun jirgi bai ƙarasa wajen da zai tsaya ba na miƙe tsaye ina dakon yana tsayawa zan yi sauri na fita. Kana kafin ya tsaya ina ta leƙe-leƙen daga kai ta nan daga kai ta can, ina ƙoƙarin hango daidai inda yarinya na take zama, ba ma kai ga fata na na inganta ba. Babban fata a zuciyata a daidai wannan lokacin na ga ma na'urar dafa shayinta. Wannan ya ishe ni farin ciki mara adadi. Sai na ga kuma ban ga na'urar ba. Haka zalika na duba na duba ban ganta ba. A zuciyata na ce ko dai wajen ya juye min ne, to bari dai jirgin ya tsaya mu gani. Su kuma abokaina sai kallo na suke suna tunanin menene haka nake yi. Zato suke wai tsoro nake ji ko akwai miyagu a tashar.
Kaga ka kwantar da hankalinka ba, tasha lafiya lau take. Ka zauna kawai ka nutsu, ba wani damuwa, ka gane?
A zuciyata na ce ina ni ko nake cikin damuwa. Da ka san damuwar da nake ciki da baka gaya min haka ba. Ban kula shi ba, na ci gaba da mai da hankali ina dubawa ko zan ganta ta wani wajen. Ana cikin haka sai jirgi ya nemi waje ya tsaya. Ban yi wata wata ba na je na bangaji ƙofa na fita. Abokaina suka biyo bayana cikin sauri, tunaninsu wai wani abu na gani nake so na gudu. Na karasa wajen da Bamusiriya take, ina ta haki, na tsaya ina kallon wajen. Sai na ganta a zaune, ta jiyo ta kalle ni ta yi min murmushi. Sai ta min alamun na zo na zauna. Na fara ƙoƙarin zuwa ina murmushi, ina tunanin me zan gaya mata. Kawai sai na ga jikinta ya fara murmushewa kamar gari. Kamar gari yana murmushewa, yana murmushewa, duka launin kayanta da jikinta yana murmushewa yana bin iska har ya ɓace ga baki ɗaya. Ashe gizo take mun. Ba ita, ba na'urar shayinta, gurin ba kowa ba komi, fayo wajen yake. Na shiga tashin hankali. Haka na durƙusa a wajen, ina ta haki, ina ta tunani, ina kuka. Abokaina suka ƙaraso suka same ni a durƙushe a wajen.
Wai me ke damun A'a,
Lafiya kuwa? Me ke damun ka ne?
Baka da lafiya ne?
Menene yake faruwa?
Me yake damun ka, eh?
Yaya?
Ban ba su amsa ba saboda a wannan lokacin ko magana ba zan iya ba. Ba na iya komi banda tunani, banda kuma baƙin ciki da jin kunci na rashin wannan yarinya a daidai wannan waje. Suka kama ni suka cicciɓe ni muka wuce zuwa gida. Washe garin ranar na fito da niyyar cewa zan koma wannan tasha ta Ramses na duba wannan yarinya. Amma samsam masu ababen hawa ba sa zuwa ta wajen, ba wanda yake son zirga-zirga a gari saboda ana cikin tashin hankali. Domin wannan rikici lafawa kawai yake, amma yakan dawo a ci gaba da yi. Da na rasa abin hawa sai na yanke cewar a ƙasa zan je, ko ma me zai same ni ya same ni kawai. Na fito ina ta tafiya har na fara nisa sai kawai sojoji suka tare ni, suka ce lallai na koma gida, gari ba lafiya. Na matsa cewa ni akwai inda zan je, yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. Suka ce mun lallai lallai na koma. Na ƙi yadda. Haka suka kama na ta ƙarfi ta yaji suka sa na a motarsu suka maida ni unguwar mu. Kashe gari na sake fitowa, muka sake haɗuwa da wasu suka maida ni. Haka muka yi ta yi sai da muka shafe kwanaki 6 muna haka da su. Ƙarshe na haɗu da wasu suka rufe ni da duka bayan na musu gaddama. Na kasance bayan wannan duka da na sha a hannun jami'ai, na kwanta jinya domin raunukan da suka yi min. Abokaina ba yadda ba su yi da ni ba akan na gaya musu me ke faruwa, amma sam na ƙi na gaya musu, sun kasa gane kaina.
Gaskiya ban san wace irin abota muke yi da kai ba. Shin wannan wace irin abota ce? Kana cikin matsala a ce mu san me ke damun ka ba? Sai wasu abubuwa da suke faruwa da kai yanzu gashi nan ka je an dake ka, ka ce mana jami'ai ne suka dake ka. Ba dole su dake ka ba. Kullun kana fita suna dawo da kai, an sa doka ba za ka bi ba, kuma mun rasa menene yasa ka dage dole sai ka je, ko ma ina ne kake so ka je.
To kai ne ma kake bata lokacin ka a kansa. Ni tuntuni ma baka ga na yi banza da shi ba. Ai hamagancin nasa giredi ne, shi yasa ni ma kaga bana kula shi kawai. Me goma wannan kaza.
Gata gata cinye da Allah. Ana magana mai muhimmanci kana magana wata kaza.
Kana malam, kaza ce bata da muhimmanci? Kaza tana da muhimmanci mana.
Duk muhimmancin kaza ta kai.
Suka kaure da hayaniya da yadda suka saba. Ni dai ina kwance ina jinya, amma ba jikina ke jinya ba, ni zuciyata ce take jinya saboda ba musiriyata kowane hali take ciki. Ina cikin wannan jinya ne bayan an ɗauki tsawon sati 2 ana wannan hayaniya. Sai shugaban ƙasa Hosni Mubarak da daddare ya sanar da cewa zai sauka daga kan karagar mulki. Nan take wannan rikici ya tsaya cak. A wannan lokaci duk da cewa raunuka na basu gama warkewa ba, sai na ji na dawo garau. Washe gari da safe ba tare da ɓata lokaci ba ne tsalle na sauka daga kan gadona. Na fito ban nufi ko ina ba sai tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Na isa wannan tasha da misalin ƙarfe 8 na safe. Da sauri da sassafa na ƙarasa wajen da wannan baiwar Allah take sana'ar sai da shayinta. Amma ban yi dace ba, domin babu ita, ba na'urar shayinta. Haka na nemi waje na zauna, daidai inda na zauna sati 2 da suka wuce. Ina ta tunawa da fuskarta, yadda ta riƙe littafi tana karatu, da irin shigarta ta kamala, da yadda take murmushi, da kuma yadda fuskarta ta sauya a lokacin da muka shiga jirgi muke tafiya. Hawaye suna kwaranya daga idanunta. Ina cikin wannan tunani ne wani sauti ya fargar da ni, sautin kiran sallar azahar. Har ƙarfe 12 yayi min a nan wajen ina zaune ina jira. Ba wannan yarinya, ba alamarta. Na yi azahar a wajen, na yi la'asar, har sai da na sallar magarba a wajen, da sa ran cewa wani uzurin ne ya hana ta zuwa, zanga kawai ta bayyana da injin shayinta. Da na ga dare yayi, gashi a daidai wannan lokaci abokaina sun kira ni ya fi sau 100, amma ban ɗaga ba saboda kan na faɗa musu inda nake, kuma na san damuwa da ni ne ta sa su kai ta wannan kira. Sai dai damuwar da take tattare da ni ta dama damuwarsu ta shanye. Haka dai na haƙura, na tashi na koma gida. Washe gari ma na sake dawowa tashar, na yi zaman dirshan ina jiran zuwan wannan yarinya. Bata zo ba. Haka ne ta yi har sai da na shafe kwana 7 ina zuwa wannan tasha ko da zan ga wannan yarinya, amma Allah bai kaddara hakan ba. A kwana na 7 din ne ina zaune kamar lokacin bayan la'asar haka, sai na ji alamar mutum ta bayana. Na yi sauri na waigo, me zan gani? Sai na ga wani mulmulelan ɗan sanda yana tsaye ya ƙura min ido. Nan take na ji wani baƙin ciki ya rufe ni, dan da faru wallahi na ɗauka ita ce ta gane ni ta kusanto ni, amma ina, wani mulmulelan ɗan sanda ne. Na kalle shi cikin takaici, na juya da kaina, sannan na kalli ƙasa. Sai ya yi min tambaya akan me nake yi a nan. Na ce masa ba komai. Ya ce min ba komai? Na ce masa eh. Sai ya ce min wato tsawon kwana 7 zuwa nan nake ne ba komai na koma gida ko? Na yi shiru. Kasancewar ƙasar Masar akwai tsaro sosai, ashe duk lokutan da nake zuwa wannan tasha jami'an tsaro suna hankalce da ni. Ya sake tsare ni da ido, ya ce mun lalle na gaya masa me nake zuwa yi a wannan tasha. Na ce masa wallahi ba komai, kawai zuwa nake yi. Nan take kawai sai na ga wasu jami'ai su biyu su ma sun ƙaraso sun tsaya daga bayansa. Nan take ya musu alama da hannu akan su kama ni. Suka zo kamar wasa, suka ɗaga ni suka sa mun ankwa, sai gama ofishin 'yan sanda.
Aka shigar da ni wani ofishi, aka ajiye ni akan kujera, aka tafi aka bar ni a nan. Jim kaɗan sai ga wani babban ɗan sanda ya shigo. Aka yi dace ya iya turanci sosai. Ya gaishe ni, ya yi ta min magana cikin mutunci da mutuntawa.
Hello, young man. How are you?
Ya ce min, "Ɗan matashi, ya kake?" Na ce masa ina nan lafiya. Sai kuma ya ce min, Ma'ana wai ni ɗan ina ne?
Where are you from?
Shine na ce masa I am a Nigerian, wato ni ɗan Najeriya ne. Nan kuma sai min wata tambaya da ta bani mamaki kuma ta ɗan bani dariya, inda ya ce,
Do you know Rashid Yakini?
Wai tambaya ta yayi, wai na san ɗan ƙwallo Rashid Yekini? Dama aikin su kenan, duk lokacin da suka ga ɗan Najeriya sai su fara tambaya sa ko ya san Rashid Yekini. Abin yakan min daɗi, amma kuma yakan ban takaici ta fuskar cewa mu 'yan Najeriya ba ma jinjina baiwar da Allah ya mana, sai dai wasu su jinjina mana. Sai na ba wannan ɗan sanda amsa kan cewar eh, na san Rashid Yekini, duk da dai cewar ni ba mai kallon ƙwallo ba ne. Haka da ya ta jana da labarai har dai ya samu na sake da shi. Ƙarshe dai na bashi labarin duk abin da ya faru da kuma dalilin da ya sa ne sati ɗaya ina zuwa wannan tasha ta Ramses. Haka ya yi shiru bai ce komi ba na ɗan wani lokaci, yana ta ƙura min ido. Can sai ya ce min,
I believe you, but you have to promise me something.
Wai ya yarda da magana ta, amma yana so na yi masa alƙawarin wani abu. Na tambaye shi menene, sai ya ce min,
Whenever you meet this girl, I will really like to see her and I will help you.
Wai duk lokacin da na samu nasarar haɗuwa da wannan yarinya, lallai yana so ya ganta kuma zai taimake ni. Alhamdulillah. Gaskiya ban taɓa ganin ba Misri kuma ɗan sanda mai kirki kamar wannan mutumin ba, domin ya yi matuƙar fahimta ta sosai. Daga ƙarshe bani lambar wayarsa, ya ce min duk lokacin da nake buƙatar wani taimako to kada ne wata wata, kawai na kira shi, shi kuma zai tsaya min kuma zai taimaka min. Saboda haka nan take ya miƙo min hannu muka gaisa, sannan ya sallame ni. Na tashi na fita, na je ficewa 'yan sandan kankanta suka bi ni da kallo, ni ko kallon su ban yi ba. Na fice abina, na ɗauki hanyar gida, ina ta tafiya ina ta sake-sake a raina. Ban ma san ta yadda zan bullo wannan matsala ba, domin zuciyata ta yi min nauyi, bana cikin jin daɗi ko annashuwa. Gaba ɗaya hankali na a tashe yake, kuma ba na ci ga wata mafita ba. A daren wannan rana na tashi cikin dare, na yi sallah, sannan na roƙi Allah. Roƙona ya tafi kamar haka: Ya Allah, ina roƙonka, ka fi ni sanin halin da nake ciki, ina neman agazawa da tagazawa daga gare ka, domin kai ne kaɗai zaka iya yaye min wannan matsala. Ya Allah, ka nuna min mafita ta yadda zan samu na ɓulle akan wannan al'amari. Ko da wannan mafita ta kasance sauwaƙe min wannan zazzafa daga kaifan yanayi da zuciyata take ciki na san wannan yarinya. Ya Allah, na roƙe ka albarkacin sunayenka tsarkaka, ka amsa min addu'ata, amin. Shikenan na kwanta da niyyar bacci ya ɗauke ni, amma ina, sai tunanin wannan yarinya nake ta yi a raina. Na juya nan, na juya can, na ji abin bai gamshe ni ba. Na sake tashi, na sake ɗaura niyya, sannan na karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil fiye da sau 1000, domin na san falalar karanta wannan addu'a. Bayan haka na zo na karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma na karanta shi fiye da yadda zan iya tunawa, kasancewar na san falalar yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tasirinsa wajen samun biyan buƙata. Sannan na zo na haɗa da sauran addu'o'i da yawa waɗanda na sani. Ina gamawa na ji bacci ya kwashe ni, shikenan na kwanta bacci. Ban san inda nake ba saboda bacci, sai ji na yi. An kira sallah asuba. Ina farkawa sai na ji na tashi cikin wani farin ciki da annashuwa wanda ni kaina ban san dalilin shi ba. Bayan na sallar asuba na dawo, na shigo falo na na zauna, na kunna talabijin ina kallo, sai ji na yi wayata ta fara ringi. Na ɗauko waya na duba fuskarta, sai na ga ɗaya daga cikin abokaina ne wanda muka yi tafiya tare da su yake kira na. Sai ko na ɗaga muka yi magana da shi kamar haka.
Halo, ya mutumin, kana lafiya?
Lafiya kalau nake.
Wayan tambaye ka, wannan yarinyar nan mai sai da shayi wacce kake so da kake ɓoye mana na yi mun sani. Ka sake jin labarin ta kuwa?
A'a, ban sake jin labarin ta ba. Ban gane wai kun gane ina son ta ba.
Ba mu gane baka gane mun gane kana son ta ba. Ka ga malam dala kakkare wani hankali. Ka dai zo tashar yanzu yanzun nan. Ka ji ko? Sai ka zo.
Halo? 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 Ya ajiye waya. Nan take na ji mamaki ya cika min tunanina. Nan take na yi firgigi, na tashi ba tare da bata lokaci ba, na nufi hanyar tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Na shiga mota, gashi gudu ake amma ji nake kamar ba tafiyar ake ba, kamar na sauka na karasa da gudu da kafa. Amma dai kawai ne haƙuri, ina ta fatan na rufe ido na buɗe kawai na ganna a tashar Ramses. Muna isa kuwa cikin hanzari ban yi wata wata ba na fito daga cikin mota, na fara sassafa ina nufan wajen. Tun kafin na karasa daga wata 'yar tazara na hango na'urar shayin wannan baiwar Allah. Wayyo, sai na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Zuciyata ta fara rera wata waƙa. Nan take na yi firgigi na dawo hayyacina, na nutsu, na ɗan gyaggyara jikina.
Sannan sai na ƙarasa. Da kowane taku sai na ji annashuwata ta ƙaru, damuwata ta ragu, bugun zuciyata ya ƙagu, ga ma keken murmushi a fuskata, har dai na isa wajen. Ina isa kuwa sai murnata ta fara komawa ciki. Kasancewar na ga wani saurayi ne a wajen, ba wannan yarinyar ba. Duk da haka sai zuciyata ta gaya min cewa mai yiwuwa wannan ko yayanta ne zo yana taya ta aiki, ita kuma ta ɗan je wani waje za ta dawo. Na riski wannan saurayi sai na yi masa sallama. Ya amsa, sai kuma ya tambaye ni ina buƙatar shayi ne, wani irin shayi nake buƙata. Na ɗan yi jim, sai kuma na ce masa cappuccino nake so. Sai kuwa ya tashi cikin zafin nama ya nufi wajen na'urar shayi, ya matso min irin wanda nake so, ya dawo ya miƙo min. Na zauna ina sha, amma hankali na yana ta tunanin wannan yarinya ina ta shiga ne, za ta zo kuwa, yaushe za ta zo? Da na yi kurɓa ɗaya, biyu, uku, kamar wani wanda ake wa ƙirge, sai na ɗaga kai sai na tambaye shi, na ce masa, a ina ‘yar uwarsa kuwa? Cikin mamaki sai ya kalle ni ya ce min, wace ‘yar uwarsa? Sai na ce masa, ƙanwarka mana, wacce take aiki a nan wajen, ita ma tana sai da shayi ne. Sai ya yi dariya ya ce to ai shi kwata-kwata ma baya da ƙanwa, balantana ta zo ta taya shi aiki. Sai ya ce min ai shi jiya jiyan nan ma ya zo ya fara sai da shayi a nan wajen. Na kalle shi, na ga alamun ko wasa yake min, amma sai na ga a fuskarsa gaskiya yake faɗa. Kawai na ji shayin ya ishe ni, sai na sake tambayarsa bai san waɗanda suke amfani da wajen a da ba. Sai ya nuna min shi kwata-kwata bai ma san akan me nake magana ba. To na san halin Misrawa, kawai sai na rabu da shi, na ciro kuɗinsa na bashi, na bar masa sauran shayinsa. Na tashi raina a ɓace, na rasa ya zan yi. Na juya. Ina juyawa kawai sai na hangi wannan ɗan sandan ya yi ƙuru yana ta kallo na, sai gani ne ya girgiza kai, alamun yana jinjina wa lamarina yana kuma tausaya min. Haka zalika na ga mamaki matuƙa a fuskarsa yayin da ya juya ya tafi ya bar wajen. A daidai wannan lokaci ne sai na fara tunanin anya lafiya na kuwa, ko dai na fara samun taɓuwa ne. Na kasa gane wannan al'amari ko na misƙala zarratin, amma duk da haka ina ji kuma a wani sashe na zuciyata cewa lallai wannan abu ya auku, kuma tabbas wannan yarinya akwai ta. Haka zalika ina cike da yaƙinin cewa wata rana dole za mu sake haɗuwa, saboda ni na san iya addu'an da na yi, kuma na san cewa lallai shakka babu Ubangiji maji roƙon bayinsa ne. Na san lokaci ne kawai bai yi ba na tabbatuwar karɓar addu'ata. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara min jin yaƙinin cewa zan sake haɗuwa da wannan yarinya shine ƙarin daɗin santa da nake ji yana ta haɓaka a cikin zuciyata. A wannan rana sammako na yi na fita daga gida, saboda haka ban samu na karya ba. To a dalilin haka ne ya sa na shiga wani gidan abinci da muka saba zuwa da abokaina a kusa da wannan tasha. Su masu wajen masu riga da sun gane mu, a duk lokacin da muka ziyarci wajen ni da abokaina, ba abin da muke cewa a kawo mana sai shinkafa da gasasshiyar kaza. Shi saurayi mai kawo abincin da gani na sai ya yi murmushi ya gyaɗa kai, alamar cewa ya ma san abin da za a kawo min. Saboda haka nan take ya yi magana ga waɗanda suke harhaɗa abincin, ni kuma na ci gaba da jira kafin a kawo min. Kamar da yadda kowa zai tsammani, a lokacin ban yi komi ba face tsunduma a cikin zurfin tunani na wannan yarinya, kyan fuskanta da lokacin da muka haɗu da abubuwan da suka wakana tsakanina da ita. Hakan ya sa na samu nishaɗi a cikin zuciyata da kuma annashuwa. Na ji daɗi, sai dai kuma na same ta na kuma rasa ta, ya zan yi? Ƙwaƙwalwata sai maimaito min daidai wajen murmushinta take yi, zuciyata ita ko sai dariya take tana. Ina cikin wannan tunani ne kawai sai na ga giftawar wata daidai ƙofar wannan gidan cin abinci. Nan take na tashi a fusge inda na bi ta da sauri. A daidai wannan lokaci kuma mai kawo abinci ya zo da abinci zai dora mu akan teburi na. Sai gani na yi cikin sauri ina fita daga wajen, yana ta kwala min kira akan cewa ga abinci na ya kawo, amma ina ko kula shi ban yi ba. Yayin da na fice, tana tafiya ni kuma ina ta binta a baya a baya, kasancewar ban tabbatar wace ce ba. Jim kaɗan sai ta lura da cewar binta nake yi fa, domin duk kwanar da ta shiga sai ta gani ma na shiga. In ta tsaya sai ta ga na tsaya daga nesa. Idan ta ci gaba da tafiya sai ta gani ma na ci gaba da tafiya. Nan take ita wannan baiwar Allah ta tsargu. Saboda haka bata jima ba tafiyarta ta 'yan mata ta koma sauri, daga sauri ta koma sassarfa, daga sassarfa ta koma gudu. To a nan ne ni ma sai na fara binta a guje, tana gudu ni ma ina binta a baya. Mun kasance a haka ta wata 'yar tazara, daga bisani sai ta sauri ta tsallaka titi, ni ma na bita, saura kaɗan mota ta buge ni. Tabbi. Nan take muka ɗauki hankalin jama'a, abin yana ta ba su mamaki, suna ta bin mu da kallo, ana ganin mai bakar fata namiji yana bin farar Bamisiriya da gudu akan titi cikin birnin Alkahira. Wannan abu ko ba a faɗa ba an san lallai akwai matsala. Kawai ban yi aune ba sai jin saukar wani abu mai nauyi ne a kaina. Nan take abin ya kayar da ni, na ɗago kai ina kallon wannan yarinya, ita kuma ta tsaya ta juyo ta kalle ni. Sai kawai na gama ashe ba ita bace. Wannan abu shine kaɗai zan iya tunawa, daga nan kuma ban san inda kaina yake ba. A saiɓance cikin matuƙar dagiya da kokawa da ƙyar na samu na buɗe idanuwa na biyu.
Yayin da na ganni akan gadon asibiti, ga kuma 'yan sanda biyu a kaina suna kallo na. Farkawa take da wuya, ɗaya daga cikin su sai ya ciro waya ya fita waje yana waya. Daga cikin su biyun babu wanda ya ce min uffan, haka zalika ni ma ban ce musu komi ba. Bayan kamar mintuna 15 sai wannan ɗan sandan da muka taɓa zuwa muka yi hira da shi a ofishinsa, sai gashi ya shigo cikin ɗakin. Kuma sunan shi wannan ɗan sanda Magdi Gamal, wanda alamu sun nuna, ko kuma dai in ce a tawa fahimtar, wannan yanki gaba ɗaya ƙarƙashin kulawarsa yake. Yayin shigowarsa ɗakin, na bi fuskarsa da kallo, inda na lura da bambanci a fuskarsa, kasancewar wannan karo babu wasa ko na misƙalar zaratin a fuskarsa. Ai sai kuwa na nutsu na kama kaina, domin kuwa ban san me zai iya biyowa baya ba. Nan take ya fara yi min faɗa, yana ɗaga murya yana cewa na yi hauka ne, bana da hankali ne, ko dai ma ni mahaukaci ne. A zuciyata na ce ni ma kaina ina da wannan tantamar. Yake tambaya ta kuma ina so na kashe kaina ne? Ni dai ban ce komi ba, inda na saukar da idanuwa na ina kallon ƙasa. Ya gama faɗansa sai na ɗago kai na ce masa yayi haƙuri. Ni ma kaina na tabbatar da cewa na yi babban kuskure, yayi haƙuri. Yana ta huci, ya nemi waje ya zauna, ya ƙura min ido, ya haɗa hannayensa biyu ta hanyar goye yatsun kowane hannu da na ɗaya hannun, yayin da kuma manyan yatsun hannaye biyun yake ta gaba da baya da su, alamar yana tunanin ya zai yi da ni. Nan take na shiga firgici, ko me kuma yanzu na jefa kaina a ciki? Soyayya haka za ta yi min? Haka za ta mai da ni? Dama haka soyayya take? Wayyo Allah. Wannan jami'i ya kasance yana ta kallo na na wani adadin lokaci, sai na fahimci cewa da alamu yanzu ya sauko daga fushinsa da yake yi da ni. Nan take ya daga kai ya kalli gefe zuwa ga jami'ansa, sannan cikin harshen Larabci ya gaya musu cewa su jira shi a waje. Suka bi umarni suka fita. Sai ya taso daga inda yake, ya zo kusa da ni ya zauna, ya dube ni cikin tausayawa, ya ce min ya jikin nawa? Na ce masa alhamdulillah, sai godiya. Sai ya ce min shi har yanzu abin ya ɗaure masa kai, tunanin me na shiga da zan bi yarinya ba Misiriya akan titi da rana, kuma gashi ni ba ɗan ƙasa ban bi ta a guje, muna ta guje-guje a cikin gari akan titi. Wato da ya faɗi abin a haka sai na ji ashe ba ƙaramar wauta na tafka ba. To amma dama ita soyayya ai dangin wauta ce, kuma ita ce ta tunzura ni ga wannan al'amari. Sai dai kawai na ce masa ya yi haƙuri, kuma insha Allahu irin haka ba za ta sake faruwa ba. Kawai sai na ga ya fashe da dariya, ya sunkuya yana girgiza kai. Abin ya ban al'ajabi, na ce masa lafiya, me ya faru, wani abu ya faru ne? Sai ya ce min ai ita wannan yarinyar da na bi a guje ta kasance matar aure ce, kuma a daidai wannan lokaci ta gudo ne daga gidan mijinta saboda wasu dalilai. Saboda haka ita ta fito tana tafiya a gari a tsarge, sai ta lura ina ta binta a baya, duk kula da ta shiga ta ga na shiga. A wannan lokaci sai ta yi tunanin cewa ko mijinta ne ya turo ni na kama ta, shi yasa ta fita a guje. Ha, abin ya ban mamaki. Sai kuma na tambaye shi na ce masa to abin da na ji ya buge ni fa menene haka? Sai ya ce min ai mijinta ne ya sa kasan bindiga ya raɗe ni, kasancewar shi ma ɗan sanda ne. Sai ya ƙara da cewa na ma yi sa'a da bai hau dokin zuciya ya harbe ni ba, domin dama rikicinsa da matar shine yana zargin cewa tana cin amanarsa. To shi yasa da ya fito da abin hawansa sai ya zagaya yake so ya taro ta ta gaba. Daga nesa kuma sai ya ganta ta taho a guje, ni kuma ina binta a baya, sai ya kawo ko ni ne ma saurayin nata. Wannan jami'i yana faɗan haka kuma sai ya ja bakinsa ya shiru, bai sake cewa komi ba. Can kuma sai ya ɗago kai ya ce ni dai kawai na gode wa Allah cewa abin ya faru kusa da ofishin 'yan sanda kuma shi ya san ni, ba don haka ba to fa da yanzu babu ni. Na ji gabana ya tsinke, sai na masa godiya, na jinjina masa a bisa taimakona da yayi. Ya ce mun ba komi, shi dai amma yana so na yi masa alkawarin cewa nan gaba zan kiyaye. Nan take na ɗauka masa wannan alkawari, sai kuma yake gaya min cewa shi dai kawai ya ji jininsa ya haɗu da ni ne, kuma bayan haka yana martaba soyayya da kuma wanda yake yin ta, domin shi ma ya taɓa shiga yanayi irin nawa. A bisa waɗannan dalilai yake taimaka min. Sai na tambaye sa kan cewa idan ba zai damu ba, ko zai iya ban labarin wani irin hali ya shiga akan soyayya? Da murmushi sai ya ce min ba yanzu ba, amma idan lokaci ya yi zai gaya min. Na ce masa to shikenan, na gode. Ya miƙe tsaye ya ce min zai kuma bakin aiki, zuwa anjima kaɗan kuma za a sallame ni domin an gama komi, komi ya wuce. Shikenan muka yi sallama ya fice. Da ƙarfe 9 na dare aka sallame ni. Ni ko ban zarce ko ina ba sai gida. Ina zuwa ko ban zarce ko ina ba sai kan gadona. Daga kan gadona ban zarce yin komi ba sai bacci. Da asuba na tashi na yi sallah, sannan na zauna ne karatun Kur'ani mai girma. Na zauna ina ta dogon nazari akan yadda zan yi in samu ganin wannan yarinya. Ai ko ban jima ina tunani ba sai gashi na samu wata gagarumar hanya. Na ji kamar ma ba zan iya jira gari ya ƙarasa wayewa ba. Karfe 7 na safe na yi kuwa na shirya na fita. Ranar kuwa ana sanyi ba laifi, gari ya ɗan yi duhu kaɗan. Na kama hanya ina ta Allah Allah in isa inda zan je. Sai gani na iso tashar jirgin ƙasan nan ta Ramses. Kai tsaye na wuce zuwa wajen da ofisoshi suke. Sai na tambayi inda ofishin manaja yake, aka nuna min.
Na je na samu wasu suna jiran shi, ni ma na shiga layin masu jira. Bayan kamar mintuna 15 layi ya zo kaina, na tashi na shiga, muka gaisa, ya ce min na zauna. Na samu wuri na zauna, sai ya tambaye ni me ya kawo ni. Na ce masa ina neman wata yarinya ce wacce ta taɓa sai da shayi a tashar. Na kwatanta masa daidai wurin, ya ce min ya gane wurin. Ya tambaye ni me yasa nake neman ta. Na ce masa ina so ne ta yi min aiki saboda na ga ta iya aiki, kuma gashi yanzu watakila ba ta aiki a ko'ina. Sai ya ce min ya aka yi na san yanzu ba wani waje ta koma ba. Na ce masa ai na san babu yadda za a yi mutumin da yake da kasuwanci a waje mai kyau kamar wannan ya bari ya koma wani wajen. Sai ya murmushi ya ce haka ne. To sai dai na ga alamar kamar bai yarda da ni ba ne, sai na ciro katin makaranta na na shaida na nuna masa tare da fasfo ɗina. Ya sa hannu ya karɓa ya kalla, sai ya ce min ya gani. Sai ya ce min amma ba wanda na sani dan ƙasa wanda zai iya tsaya min. Nan take sai wannan ɗan sanda ya faɗo min a raina. Cikin murna da ƙarfin gwiwa na ce masa eh, ina da shi. Sai ya fara ce min in yi haƙuri fa, ba wai bai yarda da ni ba ne, amma na san yadda abubuwa suke. Na ce masa wallahi na fahimta. Nan take sai na ciro wayata na kira wannan ɗan sanda na yi masa bayani. Nan take ce na miƙa wa manaja waya. Na ba manaja, ina bashi sai na ji sun buge da hira har da dariya. Ashe abokinsa ne ma ya san shi. Suka gama magana ya miƙo min wayar tare da faɗin cewa to ai da tun farko na faɗa masa cewa na san Magdi, ai da shi kenan. Nan take sai ya danna wata madanna. Jim kaɗan sai ga wani ma'aikaci ya shigo, sai ya ce masa maza ya je ya dubo masa wasu takardu na kundin Samra Khalid. Ya salam, ashe sunanta kenan. Sai a lokacin ma na san sunanta. Nan take na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Ba a yi dogon jimiri ba sai gashi ya dawo da takardun. Mai gidan ya karɓa ya dudduba, sai ya zaro mu wani hoto ya ce min ita ce wannan. Kai, ai ban san lokacin da na fara dariyar murna ba. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Kawai sai ya tsaya na ta kallon ikon Allah. Sai daga baya ne sauri na ce eh eh, ita ce wannan. Sama da makonni 3 ana ta abu ɗaya, sai yau na sake ganin ta. Duk da cewar a hoto na ganta, na yi matuƙar farin ciki mara adadi. Ya ɗauko abin rubutu da takarda ya rubuta min cikakken adireshinta, ya miƙo min takardar. Na yi sauri na karɓa. Ni kaina ban san sa'ad da na sumbaci takardar nan ba. Na manna ta kusa da zuciyata a ƙirjina. Na ce alhamdulillah. Ban yi wata wata ba na kama hanya na fita, na bar manaja baki sake yana ta kallo na. Adireshin nata ya nuna cewa tana wata unguwa ce a cikin Alƙahira, kuma sunan unguwar Imbaba, amma ban taɓa zuwa wurin ba, kuma tazara kaɗan ce daga nan tashar Ramses ɗin. Na yi tunanin in kira abokina ya raka ni, kasancewar ya fi ni jimawa a garin, amma kuma sai na canza ra'ayina. Na tsara mai tasi, na bashi takardan adireshin, na tambaye shi ko ya gane wajen, ya ce min eh ya gane. Na shiga mota muka fara tafiya. Mun yi tafiya na ɗan wani lokaci sai gashi mun shigo wata unguwa. A gaskiya wannan unguwa na yi mamakin ganinta, saboda ko kaɗan ban zaci akwai unguwa irin wannan a Masar ba. Ga jama'a da tarin yawa, sai ka ce unguwar Mil 9 a Kano. Muna ta tafiya har dai muka ƙaraso wurin wata kasuwa inda ake sayar da kayan sayarwa na yara da kuma a baya ta mata. Muka wuce kasuwar sai gashi mun ƙaraso unguwar da aka kwatanta a jikin takardar. A raina na ce to fa gashi Allah ya kawo ni. Na baiwa direban tasi kuɗinsa ya juya ya tafi. Na tsaya cak ina ta tunani iri-iri a cikin raina. Ina ta tunanin abin da zai je ya dawo. Na ja dogon numfashi na ce Allah zai yi min jagora. Kawai na sa kai. Da yake Masar akwai tsari, kowane gida yana da lamba. Saboda haka ban sha wahalar samun gidan ba. Na isa ƙofar gidan gabana yana ta faɗuwa. Na ce lallai na cika babban ɗan rigima. Ina kai hannuna zan danna ƙararrawar ƙofar, sai kawai aka buɗe ƙofar gidan. Wa zan gani? Sai kawai gata ta fito ta sha kwalliya har naga kamar ba ita ba. Ga kuma kayan amarya a jikinta, sannan ta riƙo hannun wani, sun fito tare daga cikin gidan suna ta wasa da dariya. Ta kalle ni, naga kamar ma bata san ni ba. Na matsa na ba su wuri. Daga bayan su kuma sai ga wasu mata su ma sun fito daga cikin gidan ana ta raha. Can sai ga masu kiɗa sun ƙaraso, aka fara kiɗa suka haurawa. Kankace mai an taru a wajen ana ta tiƙar rawa. Haka na tsaya a wurin kamar wani gunki ina kallon abin mamaki. Zuciyata kamar za ta fashe. A ce duk wannan uban wahalan da na sha da kuma irin san da nake mata, ashe har ta mance da ni ta shiga sabuwar rayuwa, har gashi ma ana bikinta. Nan take na ji idanuna sun cika fal da ƙwalla, hawaye ya fara kwaranya. Na fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na faɗi tsohon ne. Na farfado bayan kimanin sa'o'i 2. Nan take na sake jin wani hucin takaici ya dake zarafina. Tsabar hawayen da na zubar har idanuna dishi-dishi nake gani da su, kamar adadinsu ya gaza an buƙaci ƙari. Kawai sai na ji wani ayarin hawayen ya kuzo da gayya kamar ƙaramin yaro. Haka.
Na ji na tuntsire da kuka irin na wanda aka tauye kuma babu yadda ya iya. A wannan lokaci na ji tamkar babu wata daɗaɗawa da za ta fashi zuciyata daga komar baƙin cikin da nake ciki. Kwab ɗaya sai na ji wani abu da ya gimtsa tafiyar wannan yanayi da zuciyata take ciki. Menene banda wani hamshakin ƙamshi mai keta ruhi da ya yi wa hanci na bazata. Kamar an sanya wani ruwan ajabi an wanke min idanu, haka na ga gani na ya wartsako ba tare da wata amaja ba. Arba ta farko da suka yi, da waye suka yi ba da wannan haramtacciyar zinariya ba, wacce ga ta daidai isar hannuna amma mallakar ta ya ce abadan, abadan, ko da wasa. Kai ciwo. Kwalliya tarwal a fuskarta, amma jikinta baya sanye da kayan amarci da na ganta sanye da su. Nan take na fara ƙoƙarin yunƙurin tasowa zaune, amma cikin gaggawa sai ta yi alamun taro ni, ma'ana kada na tashi. Saboda haka nan take na yi biyayya ga sakayayyen umarninta. Ina kwancen ban ce ufan ba, haka zalika ita. Kawai sai kallon kallo muke, kai ka ce idanunmu ne suke ganawar da kunnuwa ba za su iya ji ba. Haka zalika kintace ba zai iya fayyacewa ba. Gabana ya yi wawan faɗuwa, bisa lura da ne na ga hawaye suna zubowa daga idanunta. Nan take na tashi zaune, domin zuciyata ta tabbatar min da cewa aurenta ake yi ko kuma ake shirin yi. Kamar an zabure ta, sai ta yi sauri ta ɗago hannayenta farare masu hasken sheƙe duhun ƙiyayya, ta share hawayenta masu sheƙe lu'ulu'un Kohinur. Sannan ta raka hakan da wani murmushin 'yanta asirtacciyar zuciya, tamkar ba wata matsala. Cikin ƙarfin hali ta kalle ni da sahihiyar manufar kulawa, ta tambaye ni koya nake ji. Sai na yi biris da ita, na tare ta da tambaya akan me ya same ta. Haka zalika ita ma ta yi biris da ni, ta tare ni da tambayar koya nake jin jikina. Sai na ce mata bana jin komi. Nan take ta sake albarkatar ruhina da murmushinta, sannan ta ce alhamdulillah. Kamar sabon jaririn da bai iya furta ko harafi guda, haka na zamto na rasa ta cewa, kawai sai kallonta nake ba tare da kosawa ko gajiyawa ba. In dan tani ne ma a ɗore a haka. Ana cikin hakan ne sai ga wasu dattijai biyu, namiji da mace, sun shigo ɗakin da muke. Shi namijin sai ya dafa kafaɗarta yana mai tambayar ta koya jikin nawa. Cikin nauyin kalamai ta ce masa da sauƙi. Ita kuma dattijuwar ta nemi waje ta zauna, sannan ta ƙura min idanu da kallon da na fassara shi a matsayin kallon matuƙar mamaki. Ni ko sai na gaishe ta, ta amsa min, shi ma dattijan na gaishe shi. Samra ta dube ni ta ce min waɗannan su ne iyayenta. Ai ko sai na sake gaishe su. Muka zauna shiru, ba wanda yake cewa kowa komi. Jim kaɗan sai baban ya ɗago kai ya kalli cikin idanuna yadda Larabawa suke yayin da za su yi magana mai muhimmanci da kai. Sai ya tambaye ni ya ce, daga wace ƙasa nake? Na ce masa Najeriya. Sai kuma ya tambaye ni ko karatu nake a Masar. Na ce masa eh. Sai ya tambaye ni adadin jimawa ta a ƙasar. Na ce masa shekara ta guda. Sai ya ce ashe ban jima ba ma sosai a ƙasar. Na ce ƙwarai. Cikin tsokana sai ya ce ashe shi yasa ya ji Larabci na bauri kamar ɗanyen dabino. Na yi dariya. Sai kuma ya ce ai a hakan ma ina ƙoƙari sosai, tunda har gashi ma muna hira muna fahimtar juna. Haka dai ya ta jero min tambayoyi ina amsawa kamar ɗan jarida da bakon hirarsa. Jim kaɗan jikina ya bani cewa yana ta yi min waɗannan tambayoyi ne maganin kada a zauna shiru babu abin taɗawa a kai. Baya ga haka, a bayyane kuma a zayyane yake cewar ba su saki jiki da ni ba, haka zalika ni ma ban saki da su ba. Samra tana daga gefe na, amma ta sani a gaba da wani irin kallo na shauƙantuwa cikin shagalar soyayya da ƙauna mara misaltuwa, kamar yadda ni kuma nake cike da ƙaguwa, matsuwa da damuwa akan na ga na samu damar ganawa da ita domin sanin zahirin abin da ke faruwa wanda ya dadime ni a cikin duhun rashin sanin da ya fi dare duhu. Haka zalika ina so na san sahihin abin da zuciyarta take ji game da ni, domin ko bata faɗa ba na tsinkayi wani abu daga gaskiyar lamarin. A daidai wannan sa'i sai ga zazzakar muryar ladanin masallaci tana rera kiran sallar magariba. Nan take baban Samar ya ce min zai je masallaci domin sallar magariba, ko za mu je tare? Na ji kamar na ce ba zan iya zuwa ba domin jikina ba ƙwari, wanda ni na san hakan ba gaskiya ba ne. Kuma sai na tuna ni da nake neman yardar Allah akan muradina, aiko bai kamata na saba masa ba da gangan. Sannan kuma na tuna da muhimmancin yin sallah a cikin jam'i. Na kalli baban na ce masa to mu je. Muka je masallaci muka yi sallar magariba. Bayan mun fito baban ya ja ni zuwa wata majalisar su ta dattijan unguwa, inda na ɗan ja gefe na ba su sarari, wanda hakan ya bani samun damar kiran waya. Yayin da na kira ɗaya daga cikin abokaina makusanta na sanar da shi komai da ke faruwa, kana da wajen da nake a daidai wannan lokaci.
Gaskiya abokina ka cika jajirtacce, kuma na alfaharin samun aboki wanda ya san zafin abin da yake so, kuma yake shirye ya yi aiki tukuru domin samun sa. Ka dakwance ni nan da wani lokaci kaɗan zan zo na same ka.
Ba komi, na gode, sai ka zo.
Shikenan.
Yawa. Shikenan sai muka ajiye waya.
Ina ajiyewa sai ga baban Samra wanda ake kira da Ammu Khalid, wato kawu Khalid, kamar dai da aka saba karanta kalmar Ammu kafin sunan mutumin da ya girme ka a nan ƙasar Masar. Da zuwansa sai ya riƙe hannuna ya ce mu je. Mun isa cikin gidan mun samu an jejjera kayan abinci iri-iri, musamman ma abin da ya fi burge ni shine jerin kayan marmari masu kyau da tsafta da aka jejjera. Muka zauna, ya ce mu ci abinci, muka yi bismillah muka fara. Abincin ya yi daɗi matuƙa. Bayan mun kammala aka haɗa mana shayi mai ɗan karan daɗi. Muka sha, na samu kaina cikin nishaɗi da jinjina wa ni'imomin Ubangiji na rayuwa, domin har yau na kan tana da wannan shayi. Muna kammalawa kenan sai gashi an turo cewa Ammu Khalid ya yi baƙo. Jin haka ya antaya ni cikin matuƙar farin ciki domin damar da nake marmari ta samu, wato damar yin magana da Samra, wacce tana jin an ce babanta ya yi baƙo, ta yi sauri ta fito, a natsa ta zo ta zauna ta killace kanta a gefe guda. Tana lullumshe ido kamar wata 'yar mage gwanin sha'awa. Na daga idanu na kalle ta, ita ma ta kalle ni. To fa, ga ni ga Samra, ga kuma damar da na daɗe ina nema. Kawai Samra sai ta buɗe baki, sai ta ce min. Samra ta tambaye ni, don Allah ya sunana? Sai na tuna cewa fa ashe duk abin da ake cikin nan ban taɓa faɗa mata sunana ba. Sai na ce mata ta canka a ganin ta me sunana. Ta yi murmushi sai ta ce min ita san bata iya cankar abu ba, amma don Allah kawai na faɗa mata sunana. A nan ne bayan na gama ja mata rai mun yi raha, sai na ce mata sunana Shamsuddin. Ta ce Shamsuddin? Na jaddada mata na ce mata ƙwarai. Daga nan sai ta ce Shams, El Shams. Sai kuma ta tambaye ni ko na san ma'anar sunana? Na ce mata ƙwarai na sani. Ta gyaɗa kai tana murmushi, sai kuma ta ce min amma fa ita El Shams za ta dinga kirana, ma'ana rana a Hausance. Ta tambaye ni ko na san dalilin da yasa ta zaɓi kirana haka? Na ce mata a'a. Shine take faɗa min cewa ni rana ne a wajenta domin na haska mata zuciya. A wannan lokaci na rasa me nake ji, matuƙar farin ciki ne, shauki ne, ko kuwa zaucewa zan yi. Amma sai na cije tare da riƙe hawaye daga zubowa daga idanuna. Na ɗago kai na ce mata, amma kin kuwa tabbatar da abin da kike faɗa Samra? Cikin wani washewar fuskar nuna jin mamaki ta juyo tana tambaya ta ko ta ya aka yi na san sunanta, sannan ta ya aka yi na san gidansu. Sai na ce mata ai zuciyata ce ta yi mun jagora zuwa gidanku. Tana kallon ƙasa kuwa nan take sai ta ɗago fuskarta cike da murmushin farin ciki da annurin zuciya. Hallau dai cikin ƙaguwa ta sake maimaita min tambayar ta kan cewa ko ta ya aka yi na san sunanta da kuma gidansu. Na ce zan faɗa mata, amma dole ne ma sai ta faɗa min wani abin da nake son na sani. Dan Allah aurenki na zo na tarar ake taron yi ko kuwa menene? A wannan lokaci kamar yadda farin gajimare yake rikidewa ya koma bakin hadiri, haka fuskarta ta rasa sheƙinta, idanuwanta suka rasa walwalinsu. Kawai sai sun kuyar da kanta ta yi. Muka yi jigun ba wanda ya ce ufan. Jimirin ya kai wani matsayi da har na fara jinjina wani irin tashin hankali ke dakona, haka zalika wani irin kuka zan sha. Abin da ta faɗa min a wannan lokaci saura kaɗan na sake sumewa saboda girgiza ni da maganar ta yi. Ce min ta yi, El Shams, ba ni ce zan yi aure ba. Abin bai yi min ma'ana ba ko kaɗan, amma sai na cije na ce mata kamar ya bake bace ke da ko a mafarki na ganki sai na gane ki. Ban ƙarasa magana ba sai ta datse ni ta ce min, ‘yar uwata ka gani, mu ‘yan biyu ne. Wayyo Allah na, sai na ji wani sanyi, sa'ida da sa'ada duk a lokaci guda. Ai kuwa nan take duk wani karsashi na ya dawo. Na ce mata amma gaskiya kamanninku ya ɓaci. Ta ƙyalƙyale da dariya. Sai kuma ta ce min tana so ta yi min wata tambaya. Na ce mata ina sauraron ta. Shine ta ce min me yasa? Hankali na ya matuƙar tashi a lokacin da nake tunanin cewa aurenta ake yi. Ban san me yasa ba a daidai wannan lokaci sai na ji na togaci tambayar ta da wata tambaya, inda na ce, Samra, kina so na? Kamar ba tambayar ta na yi ba, sai ta sake dawo min da waccan tambayar. Na kalli sama, na ja dogon numfashi ina auna kalamaina. Daga nan kawai sai gani ne na kalli cikin idanunta. Na ji ina furta mata cewa ana bahibbik mot ya Samra, ma'ana ina son ki kamar zan mutu, Samra. Ban tsaya nan ba, sai na ci gaba. Ashan ke da mish ayis an shufik ma'awahi tani, ma'anar haka shi yasa bana so in ganki tare da wani. Sai na ga ta ƙura min ido, tana ta kallo na, ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai dai ta yi shiru. Na ce mata menene? Bata ce mun komai ba, sai kawai daga ta tashi ta fita. Na ce wa kaina, to fa Allah dai ya sa ban faɗa abin da ya fi ƙarfi na ba. Na yi shiru ina ta nazarin me yasa za ta tashi ta fita haka. Sai ga babanta ya shigo. Muka ɗan yi hira kaɗan, sai dai na ga alamar kaman zuwa wannan lokaci ya kamata a ce dai na tashi na tafi.
A irin Larabci na na daddafe sai na faɗa masa cewa ai abokina ma yana nan zuwa, zai ɗauke ni mu tafi. Ya yi murmushi ya ce to ba komi. Haka dai na zauna ina ta sake-sake a raina. Bayan wasu 'yan mintuna cikin cokali sai abokina ya kira ni, ya ce min yana wurin wannan kasuwar. Sai na ce bari na je na same shi a can sai mu dawo ya ga gidan. To a daidai wannan lokaci ne na lura da fuskar baban ta ɗan sauya haka, kasancewar da Larabci ne magana, domin in ina gaban Larabawa yawanci ban cika yin Hausa tare da Hausawa 'yan uwana ba. Lura da yanayin yadda fuskar ta canza, sai na sake magana ta nake cewa abokina ko kuma ma kawai za mu wuce daga can saboda na ga dare yayi yanzu. Sai na ajiye waya, sai kuma nake bayani wa baban yadda muka yi. Sai baban ya ce eh, gaskiya kan yanzu kan dare yayi. Daga nan sai na ce masa daga baya sai mu sake zuwa. Ya yi shiru dai bai ce komai ba. Na tashi tsaye muka yi bankwana da shi na fita. Ina fita waje sai na ga Samra tare da wannan 'yar uwar tata, kamar suna jira na dama an fito. Na lura Samra tana ta kuka, tana gani na ta juya fuskarta. Sai ita 'yar uwarta mai suna Sara ta ƙaraso wajena ta bani wata takarda, da alamar dai Samra ce ta ce ta bani. Na karɓa na saka aljihuna, ko dubawa ban yi ba domin idanuna suna kan Samra ne kawai. Ana wannan hali ne sai muka ji alamar babansa na fitowa. Nan take Sara ta yi min ishara, ta yi min manuniya akan ne sauri na tafi. Na kama hanya na tafi, zuciyata tana ta tunani, kwakwalwata tana ta nazari. Na je na samu abokina inda yake jira na. Kawai na buɗe mota na shiga na zauna, ban ce masa komai ba. Ya kalle ni ya ce min,
Ya dai? Ina fatan lafiya.
Mu je gida.
To ba za mu biya ta ƙofar gidansa na daga gidan ba?
A'a, mu tafi kawai mu je. Muka fara tafiya sai na ɗauko wannan takardar da Samra ta bani. Zuciyata tana bugawa uku uku, ina tunanin menene wannan takardar ta kunsa, ko me za ta ce min a ciki, ko haƙuri za ta bani, ta fahimtar da ni cewa ba ta jin irin yanayin da nake ji a kanta. To me na rubuta min wasiƙa an dai har tana so na? Haka ne ta tunani tare da jinjinawa a cikin zuciyata a daidai wannan lokaci. Anya zan iya lamuntar karɓar uzurinta akan wani dalilinta ko dalilanta da za su sanya ta ta ce min na haƙura da santa? Duk wannan fa ba wai na buɗe takardar ba ne. Kafin na buɗe takardar ne tunaninnika suke ta yawo a cikin nazarina. Na ja dogon numfashi sai na buɗe takardar, sai na ga ta yi rubutu kamar haka: El Shams, don Allah ka kira ni a yau, kar ka bari ya wuce yau, ga lamba ta nan. Sai na ji raina ya ɗan min daɗi ganin ta bani lambar wayarta, amma duk da haka zuciyata ba ta samu nutsuwa ba. Na ja numfashi, na mayar da kallo na kan abokina, na fayyace masa duk abubuwan da suka faru a gidan Samra. Abin shi ma ya ɗan bashi mamaki, amma bai nuna min ba. Sai ya ce min yana ganin ai ba wani abu bane, amma dai tunda ta ce na kira ta, to in yi ƙoƙarin in kira ta. Muka iso gida wurin 11:30 na dare, duk na gaji. Na samu na yi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, na samu nutsuwa na kwanta akan gadona ni kaɗai. Gari ya yi shiru, baka jin motsin komai, baka jin motsin kowa. Na ɗauko wayata na shigar da lambar wayar Samra, na danna kira. Ta shiga kenan ta fara ƙara, sai na sauri na katse. Na tashi zaune na roƙi Allah ya yi min jagora akan wannan abu da nake neman in sa kaina a ciki. Ina gama addu'ar kuwa sai na kira. Wayata ta shiga, tana bugawa sau ɗaya kawai sai na ji ta ɗaga. Na yi shiru ban ce komai ba, ita ma na ji ta yi shiru. Sai ta ce min, Shams, ka yi min magana mana El Shams. Muryarta kamar tana kuka. Sai na nisa, na ce assalamu alaikum. Ta amsa min. Sai na ce mata Samra. Ta yi sauri ta amsa na'am, na'am. Sai na ci gaba, me yake faruwa ne Samra? Na ji tana kuka ta kasa yi min magana. Sai na ce mata Samra, idan dai zan saka ki cikin matsala, ina ganin gara tun kafin mu fara mai nisa, gara mu fice daga rayuwarki. Kin ga kan sake cewa wani abu sai ta katse ni. Haka zaka gaya min Shamsuddin? Haka ake soyayya a ƙasar ku? Haka kake soyayya? Ni ma sai da na faɗa haka sai na ji me yasa ma na faɗa mata haka, domin a cikin zurfin zuciyata na san cewa fita daga cikin rayuwarta abu ne wanda kusan ba zai yi ba a wajena. Sai na ce mata Samra, ba haka bane, ki fahimce ni. Sai ta sake katse ni, ta ci gaba da magana cikin shekar kuka. Wallahi tunda nake ban taɓa jin san wani ya keta zuciyata ya shiga haka ba, sai a kanka, sai a kanka, wallahi sai a kanka. Kuma tunda nake ban taɓa ja da mahaifina ba akan koma me, sai a kanka a yau ɗin nan. Amma tun kafin a je ko ina ka fara gaya min wai kai baka so ka sani a matsala. Ni wace irin matsala ce ba zan iya juyawa ba saboda kai? Ban san ka ba, amma haka kawai ka sace zuciyata tun lokacin da na fara ganin ka. Baka san irin halin da na shiga ba lokacin da ka tafi ka bar ni a tashar jirgin nan. Kuma haka zalika san baka san yadda na ji ba lokacin da muka tashi daga tashar jirgi. Duk baka sani ba, amma shine kake gaya min haka? Ta sake fashewa da kuka.
Gaba ɗaya na ji jikina ya sanyi, na ji na tsani kaina. Samar Habibti, dan Allah, dan darajar manzon Allah, ki haƙuri. Wallahi ina son ki, ina son ki fiye da duk yadda kike tsammani. Samar, kin shiga raina. Wallahi tun lokacin da na fara ganin ki na ji kamar na san ki duk iya tsawon rayuwata. Zuciyata bata kalle ki a matsayin baƙuwa ba. Na ji ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba sai na samu ganin ki a rayuwata. Na shiga abubuwa da yawa daban-daban wurin neman ki. Wallahi ina son ki, Samra. Ta yi shiru, ta daina kukan ma da take yi. Sai ta ce min, Alshams, da gaske kana so na? Na ce mata na rantse da Allah ina son ki. Ta ce min, za ka iya jure kowane irin abu a kaina? Na ce mata duk abin da zuciyarki za ta iya hasasowa na matsala ko tashin hankali ko menene zan iya jurewa. Sai na ji ta yi ajiyar zuciya, ta ce min, har kasa na ji daɗi, da yau na kasa bacci. Na ce mata Allah. Ta ce min Allah kuwa, baka san yadda nake son ka bane. Sai na ce mata ke ma baki san yadda nake son ki ba, amma wai dan Allah me ya ja hankalinki a kaina har kika ji kina so na haka? Sai ta ce min, wannan bayanin ba yanzu zan baka ba, ni dai yanzu ka gaya min me ya faru bayan ka dawo daga garin da ka je ranar da muka fara haɗuwa. Sai na ce mata to zan bi ki bashi akan wannan tambayar da na miki, amma fa yanzu idan na gama gaya miki ke ma za ki bani labarin me ya faru bayan na tafi. Sai ta ce eh, na ji, na yadda. Na bata labarin duk abubuwan da suka faru da duk halin da na shiga bayan rabuwar mu da ita, da kuma yadda aka yi na samo sunanta da kuma inda take. Bayan na gama bata labari sai ta nuna matuƙar mamakinta tare da cewa duk aka yi na ka shiga wannan halin, ashe kana so na har haka? Gaskiya na gode, ina fatan Allah ya ƙara mana son juna. Na ce amin Samra. Sai ta ci gaba da magana, baka ji yadda ka iya faɗan sunanan nawa ba, kafi kowa iya faɗa, zan so ka yi ta kiran sunana ba iyaka. Na yi murmushi na ce ai ke ma kin fi kowa iya faɗin sunana. Yawa dan Allah Samra, wa me ya faru ne ɗazu da na ga babanki ya canza min? Kuma me yasa da na ce miki ina son ki kika tashi kika fita, sannan kuma na fito na ganki kina kuka? Sai ta ɗan yi shiru, sannan sai ta ce min, El Shams, kafin gaya maka abin da ya faru ɗazu, bari gaya maka abubuwan da suka faru bayan rabuwar mu. Bari ka je irin halin da na shiga. Sai na ce mata to ina jinki. Sai ta fara bani labari kamar haka. Bayan ka shige jirgi ka tafi, na kasa motsawa daga inda nake tsaye saboda tsananin. Sai kawai na ji shiru, ina ta hello hello. Na ji shiru, sai na ji ana ta maganganu kamar da faɗa, amma bana jin me ake faɗa. Na ji muryar Samra ita ma tana ta yi, sai kawai na ji layin ya yanke. Na kira layin, na ji a kashe. Na ce ko dai matsala ce ta layin sadarwa. Na ɗan yi jinkiri, bayan wani lokaci na sake kira, hallau na sake jin wannan layi a kashe. Na ce bari ɗan fita in sha iska, wala Allah idan na dawo sai in sake jarabawa. Na fita ina ta duba agogona. Dama na ƙudurta a raina cewa bayan minti 15 zan yi sauri in koma in je in sake jarabawa. Bayan minti 15 ne sauri na sake zuwa na je na ɗauki waya na sake bugawa, hallau na ji layin na a kashe. Haka dai na ɓata wannan dare nake ta jaraba abubuwan da za su ɗauke min hankali, har dai na samu na ja lokaci na sake jaraba kiran wayarta. Amma duk sa'ad da na dawo ina sa ran idan na kira zan ji layin ya shiga yana ɗut ɗut, amma ina, sakamakon da nake samu tamkar wanda waninsa ya mutu ne yake tunanin idan ya fita ya dawo gida zai ga wannan mutumi a raye, ba zai taɓa ganin sa a raye ba. Haka zalika wannan layi na kira na kira, amma samsam ban ji wannan layi ya shiga ba. Haka na ɓata wannan dare ban yi bacci ba. Zuciyata ta rabu tsakanin kunci da kuma kaguwa da sake jaraba lambar wayarta in ji ko zan same ta. Can ina zaune sai na ji an kwankwasa mun ƙofa. Na tashi ina tunanin cewa cikin wannan tsohon dare waye zai kwankwasa mun ƙofa haka? Na tashi ina sauri kuma ina saiɓe, ina saurin kaguwar ganin wane ne yake buga mun ƙofa, ina kuma saiɓi na tsoron ban sani ba ko wani mai neman illata ni ne. Na je bakin ƙofar, na tsaya ina kallon ƙofar. Ni ban buɗe ba, ni kuma ba tunanin komai nake ba, na dai tsaya kawai bakin ƙofar. Bagatatan karar kwankwasa ƙofar ya firgita ni zuwa dawowa cikin hayyacina. Sai na kasa kunne ina ƙoƙarin ko zan gane wani sauti na magana ko na wani abu dai wanda zai sa na fahimci wane ne yake kwankwasa mun ƙofa. Sai na ji sauti kamar shishikar kuka. Gabana ya faɗi. Nan take ne hanzari na buɗe ƙofar. Ina buɗewa, wa zan gani? Sai na ga Samra tana tsaye ta yi dagaje dagaje, idanunta sun caɓe da hawaye. Ta kalle ni, muryarta tana ɓari, ta ce min, ka taimake ni, ka taimake ni. Kawai sai na ga gudan jini ya fito daga bakinta. Wayo Samra! Kawai sai ta yanki jiki ta faɗi. Na bi ta na riƙo ta, ina Samra, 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 wa ya taɓa ki? Me aka yi miki? Waye ya cutar da ke? Samra, Samra. A daidai wannan lokacin sai na ji an tuntsire da dariya. Kawai sai na ga wani mutum ya fito daga cikin duhu riƙe da sharɓeɓen takobi, yana ta dariya kuma yana wani gwalaban da bana ganewa. A wannan lokaci na tabbatar da cewa ina matuƙar ƙaunar Samra, saboda ji nake a zuciyata ina alfahari da wannan lokaci, saboda na samu damar tabbatar da halaccin soyayyata ga Samra, saboda yau gashi ji nake a shirye nake na bayar da rayuwata akan soyayyata. Wannan mutum ya iso gare ni, ya ɗauko takobin da ke hannunsa ya mari gefen kaina, na wutsa na faɗi gefe. Sannan ya zo ya hau ruwan cikina ya ci gaba da wannan azalumar dariya tasa. Ni ko sai salati nake, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ina cikin wannan yanayi ne kawai sai na ga baban Samra ya zo ta saman kaina, sai kuma ga jami'i Magdi ya zo ta wajen kafafuna. Sai na ji hankali na ya fara kwanciya. Na kalli baban Samra na ce, Ammu Khalid, Sa'id ne, Sa'id ne, ma'ana ka taimake ni, ka cece ni. Sai na ga yana ta kallo na kamar ba magana nake masa ba. Sai ni sauri na kalli Magdi na ce mai, Sayyid Magdi, Sa'id ne, Sa'id ne, Sayyid Magdi. Shi ma dai na ga ina kowannensa ya ɓata rai, tamkar bai sanni ba, tamkar yana jan haushi na, tamkar ƙanƙanuwar dama yake nema domin ganin bayana. A wannan lokaci ne wannan gabjejen mutumi ya sa hannu ya naushe ni a hancina, sai da hancina ya jini. Sannan ya miƙe daga kan ruwan cikina da ya zauna. Ina hanzarin zan miƙe, sai baban Samra ya yi sauri ya kama hannaye na biyu ya riƙe, shi kuma Magdi ya kama ƙafafuwa na ya ja. Ina ta kicin ya kwatan kaina, ina ihu, ina ƙoƙarin kwatar hannaye da ƙafafuwa na. Wannan ƙaton mutum ya zo yana jan takobinsa a ƙasa, takobin yana ƙaraji, tartsatsin wuta yana tashi, a goye da bayan sautin kuma yana ta sheƙewa da wannan mummunar dariya tasa. A daidai wannan lokaci sai na fara salati, ina ta salati, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda na tabbatar a daidai wannan lokaci ƙarshen rayuwata ya zo. Dama alamu sun nuna min cewa wannan soyayya ba ƙaramar haɗari ba ce ga rayuwata, amma na ji na gani, na amince, na yadda, na saduda, na sadaukar, bana nadama, bana nadama. Na gode Allah, na yi tawakkali. Na juya na kalli Samra, na gabata motsi, idanunta ya cika da ƙwalla. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna. Sai ga wannan mutum ya zo daidai ta kaina, ya kalle ni ya murmushi mugunta, ya ɗaga takobi. Kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ne ta maimaitawa kenan yayin da na samu kaina cikin wannan matsatsi. Kamar an watsa min ruwa, na ji na tashi a gigice daga nan nauyin baccin da nake yi riƙe da wayata a hannuna. Har na farka ina ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai na ji wasu hawaye masu ɗumin gaske sun fara kwaranyowa daga idanuna. Irin hawayen nan da baka ma san lokacin da suka fara gangarwa daga idanunka ba. Irin waɗannan hawaye su ne hawayen damuwa mai matuƙar zurfi. A wannan karan hawayen da nake zubarwa ba wai kan komai ba ne face tausayin kaina da kaina da na fara ji. Na ce wai wannan wani irin yanayi ne na samu kaina a ciki? Ya zan yi in kawo ƙarshen wannan babban sinkin cakwakiyar da nake ciki? Na jima ina zaune ina dogon nazari. Idan na ji a raina kamar in haƙura da Samra, kawai sai in tuna da kalamanta na maganar ƙarshe da muka yi da ita, inda take nuna damuwarta da kariyar zuciyarta dangane da maganar da na taɓa kawowa kan cewa ko dai mu haƙura ne. A ɓangare guda kuma ina tuna rayuwata da irin halin da zan iya samun kaina ciki fiye da wanda nake ciki idan na rasa ta, ko kuma na saka ta cikin damuwa tare da ɓatawa da iyayenta. Ina cikin wannan tunanin ne sai na ji wayata tana ƙara. Na zaci Samra ce. Dubawa da zan yi sai na ga wacce tafi min Samra ce da kowa ma, wato mamata a bar ƙaunata. Na sauri na ɗaga tare da faɗin assalamu alaikum mamata ta kaina. Ita kuma ta amsa da wa alaikum salam yaro na, ɗana na kaina abin ƙaunata. Na gaishe ta cikin ladabi da biyayya tare da ƙoƙarin ɓoye damuwar da nake ciki. Bayan mun gama magana da zami sai ta ce min, Shamsuddin, ka san dai ni na haife ka ko? Kuma dai ka san na san ka fiye da saninka. Na ɗan yi jim kaɗan sai na ce, haka ne mamata, wani abu ne ya faru? Sai ta ce, a tunaninka kana ganin duk yadda ka kai da dabara za ka iya ɓoye min damuwar da ke cikin muryarka ne? Bayan gashi ya bayyana min a fili kamar bakar kaza a tsakar rana? Na ja numfashi tare.
Tare da faɗin, "Wane ni mamata?" Sai ta ci gaba da cewa, "Ka san kuma koma me kake ciki, zaka dai iya sanar min ko?" Na amsa da sauri na ce, "Eh, wallahi na san haka." Ta ce, "To ka sanar da ni duk abin da ke damunka yanzu kuma zaka gaya min, karka ce sai an jima dan na san halinka. Yanzu yanzu gaya min, ka ji ko?" Na ce, "To mamata." Na zayyana mata duk halin da na samu kaina tun daga farkon haɗuwa da Samra har zuwa halin da muke ciki a yanzu. Mamata ta yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu, sai ta ce min, "Wannan kawai shine abin da ke damunka?" Na ce mata, "Eh, shine kawai, babu wani abu bayan shi." Sai ta ce, "To insha Allahu damuwarka ta zo ƙarshe, ka ji ko?" Na zaro ido cikin mamaki na ce, "Na'am mama?" Ta ce, "Ka ji abin da na faɗa, insha Allah ka sa a ranka in dai wannan damuwar ce to ta zo ƙarshe da yardar Allah." Na ji wani daɗin gaske ya kama ni, amma duk da haka ina cike da mamaki, domin kuwa ina ta tunanin ta yaya ne mama za ta taimake ni a cikin wannan yanayin da ake ciki. Ko da yake na san mamata da jajircewa kan duk abin da ta sa a gaba, gata da basira da hikima. Sannan babban abin da na sani game da mahaifiyata shine duk matsalar da ni ko 'yan uwana muka samu kanmu ciki, sai inda ƙarfin ta fa ya ƙare. Don haka muke matuƙar alfahari da ita. Mamata ta ce, "Kana ji na kuwa?" Na ce, "Sosai ma kuwa mama, ina jinki." Sai ta yi min tambaya kamar haka: "Da ni da mahaifinku akan wace aƙida muka rene ku har zuwa girman ku?" Na ce mata, "Mama, kun rene mu a bisa aƙidar hurumin uku." Sai ta tambaye ni me hurumin farko. Sai na amsa mata cewa shine sanin matsayin Allah da kuma Allah tashi shi kaɗai. Ta tambaye ni me hurumi na biyu. Sai na amsa mata cewa shine sanin mutum da kuma martaban mutuntakarsa. Ba ta yi wata wata ba sai ta sake tambaya ta, me hurumi na uku? Ni ko sai na amsa mata da cewa shine gano baiwar da Allah ya yi maka da kuma gode masa ta hanyar jajircewa wajen amfana, amfani da kuma amfanuwa ga kai, makusanta, al'umma da kuma muhalli. Sai ta ce, "Da kyau." Sai kuma ta sake tambaya ta, "Lissafo min abubuwa uku da muka koyar da ku akan cewar ku kasance cikin shirin fuskantar su a duk lokacin da kuka yi wani yunkuri mai amfani." Sai na amsa mata na ce, "Na farko, mu kasance cikin shirin fuskantar ƙalubale. Na biyu, mu kasance cikin shirin fuskantar masu bakar aniya, 'yan kushe da sare gwiwa." Sai ta ce min, "Uhum, na uku fa?" Sai na ce mata, tsekon lokaci, domin abu baya faruwa a lokacin da ba nasa ba. Kamar yadda sai a lokacin damuna ake ruwan sama, sai a watan Ramadan ake azumtar wata cir, kamar yadda sai asuba ta wuce rana ke bullowa. Sai na ji mamata ta yi wani ajiyar zuciya. A fahimta ta na fassara hakan a matsayin farin ciki da kuma godiya a cikin zuciyarta na cewa ban manta ba kuma ban sauka akan koyarwarsu ba. Sai ta ce min, "Shamsuddin, idan waɗannan aƙidu da muka koya maka sun suma, to daga yau ina so ka farfaɗo da su, ka jajirce a kansu, kada ka yi wasa da su, ka ji ko?" Na ce, "To mamata." Sai kuma yanayinta ya sauya lokaci ɗaya. Daga sautin muryarta sai na ji yanayinta ya dawo faran-faran. Ta ce min, "A yanayin da kake ciki, tabbas cikin sauƙi zaka iya rasa alƙiblarka, amma kada ka damu." Cikin annashuwa da farin ciki sai ta ci gaba da cewa, "Ka nutsu sosai ka ji abin da zan gaya maka.